Hussein wa Hussein wa Hussein, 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 Hussein. Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Kunnuwa na sun ji sautin Maula Hussein can a Karbala. Alimin Nasirin yansur na faɗin Hussein dan Nabil Ula. Na yi kirawa zai amsa min Hussein, ainar rijal. Na yi kira ga sashin sahabbai wa Husaina, manya-manyan a cikin su karibai wa Husaina. Na yi kira ga sashin sahabbai wa Husaina, manya-manyan a cikin su karibai. Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Aina Habibi ibn Muzahir jarumi, amsa mini. Sai shiru baba amsa ga Habibu ta kwance cikin jini, ko ina sara jikinsa ya zamo shahid. Ai tintini ya Habibu, ka daure ka amsa wa Husaina, babu ruhinsa balle ya amsa wa Husaina. Ya Habibu, ka daure ka amsa wa Husaina, babu ruhinsa balle ya amsa. Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Aina Hur ibn Yazida, wai kana ina? Amsa mini. Kashi ma bai iya motsi, ya zama shahid. Ai tintini ga hurtan a kwance a sahara wa Husaina, sun yi masa kisa na gadara wa Husaina. Ga hurtan a kwance a sahara wa Husaina, sun yi masa kisa na gadara. Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Ɗaya bayan ɗaya maulaya yana kira don su taimaka, babu ko ɗaya a raye, an karkashe. Wayya haka, karnuka na Yazidu sun daɗa tunzura, sun harzika. Da ina raya zan ba da raina wa Husaina, dan na kare ka ya annabina wa Husaina. Da ina raya zan ba da raina wa Husaina, dan na kare ka ya annabina. Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Na yi duba izuwa sashi na ahali, ai na garkuwa, sai ido na kan Abbas a cikin jini. Ya dan uwa.
Ya har a idansa kuma sun kasare masa hannuwa. Ya Abbas, taimaka zo gare ni. Wa Husaina. Babu rai gunsa, ya za ya ji ni? Wa Husaina. Ya Abbas, taimaka zo gare ni. Wa Husaina. Babu rai gunsa, ya za ya ji ni? Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Baka saba mini komai na ce kai babu fargaba, ambatar suna na masan ba kai sai shugaba. Gashi yau mutuwa ta zo ta sajjala, baka ji ni ba, kai kashin baya ne gare ni. Wa Husaina. An yi illa mai girma a gare ni. Wa Husaina. Kai kashin baya ne gare ni. Wa Husaina. An yi illa mai girma a gare ni. Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني تهية وسلاما أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa masu bibiya da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka faro bahasi akan asali na faruwar waƙen Ashura, suwaye suka yi shimfiɗa, suwaye suka yi sharan fage, suwaye suka buɗe ƙofa, suwane ne suka assasa wanda da bazarsu ne ake rawa, wanda ba don hidimar da suka yi ba da abin da ya faru a Ashura na ta'addanci da ɓarna da bai faru ba. Amma sakamakon wannan gudunmawa da suka bayar tun asali ta haifar da natijar kashe 'ya'yan manzon Allah da cin mutuncinsu da keta alfarmarsu da cin mutuncin wannan addini baki ɗayansa. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama tun yana raye kafin ya bar duniya ya shata wannan al'ummar layin da za ta bi, layin da idan ta bi shi to ba za ta shiga cikin rigima da hargitsi da fitintunu ba. Har manzon da kanshi ce ba za ta taɓa ɓata ba har abada. Tausayin shiga wannan al'umma, jin kansa da kuma sanin da yawa al'ummar a matsayin shi na shugabanta, ya zamanto bai iya barin wannan al'ummar kara zuba ba, kamar yadda wasu suke da'awan cewa ai ya gama aikin shi na annabta da manzanci, ya isar da risala, hal ballagtum bala ya Rasulullah, suka ce shikenan. Sai ya tafi sai ya ƙyale al'umma haka kara zube, ya ce al'amru Shura bainahum, kawai su shura, su yi zaɓe, su ga waye zai jagorance su. Al'umma ba ta iya sanin maslahar kanta. Da a ce tsarin zaɓen wanda zai jagoranci al'umma akan kaɗe na tafarkin Ubangiji na halal da haram, na ayi ko a bari, al'amari ne na zaɓe, to da duk annaba zaɓen su Allah zai riƙa yi. Zaɓen kuma zai kasance ta hanyar mutane. Sai a tara mutane, ce to ku zaɓi wanda kuke so mu turo muku annabi, sai Allah ya turo shi. Ku zaɓi wanda kuke so ya zama manzo a cikin ku, sai su zaɓa, sai Allah ya ce to kai ne manzo. Amma al'amarin ba haka ba ne. Allah shine a'lamu an yaj'al risalatahu, shi yafi kowa sanin ina ne zai sa saƙon shi da ajiyarsa. Shi ya san aina ya da'a risalatahu. Tunda saƙon nan na Allah ne, bayin nan na Allah ne, to shi yafi sanin a cikin bayin nashi wane ne zai iya isar da saƙon nashi yanda yake so. Al'umma bata san maslahar wannan ba. Da haka ya zamanto sunnar Ubangiji, duk wanda ya zamanto wakilinsa to shi ne yake zaɓa. Da haka duk annaba Allah ne ya zaɓe su, ba shura aka yi musu ba. Dukkanin manzanni Allah ne ya zaɓe su, ba shura aka yi musu ba. Kazalika duk wanda zai zamanto wakilin Ubangiji, shi kuma ba annabi ba ne, ba manzo ba ne ba, wato imami, kalifan da zai ci gaba da aikin annabi a matsayin mu annabin mu shine khatimul anbiya, la nabiyya ba'da, ba annabi bayan shi, shine cikamakon annabawa. To waye zai ci gaba da jagoranta al'umma ba da sunan annabi ba, amma ayyukan da annabin yake yi shi zai dora ya ci gaba da yi, na shiryar da al'umma da dora su akan tafarki da warware musu matsalolinsu da yin hukunci a tsakaninsu? Wane ne zai ci gaba da wannan? Shine imami masumi. Shi ma wannan ba mutane suke tarawa su zaɓe shi ba, Allah ne yake zaɓa da kansa, domin shi ya fi sanin wane ne zai iya wannan aikin. Da haka Ubangiji ya zaɓar mana Amirul Muminin Ali bin Abi Talib. Manzon Allah ya ayyana shi, ya ɗaga shi a gaban mutane, ya ce wannan shi ne shugaba ga dukkanin mumini namiji da mace a bayana, in dai ni shugabanku ne. Alastu aula bikum min anfusikum, ba ni na fi cancanta na fi ɗaukaka da ku yi min ɗa'a da biyayya a kan kanku ba? Annabi ya aula minal mu'minina min anfusihim. Ubangiji manzo shine maɗaukaki macancancin yi wa biyayya akan muminai daga kawukansu. Da haka ya nasabta da umarnin Ubangiji Amirul Muminin a gaban dukkanin sahabbai. Manya-manyan kalifofin nan guda biyu suka mishi baya, Abubakar da Umaru. Amma me ya faru bayan rasuwar manzon Allah? Kad baddalu wa gayyaru, suka canza, suka murguɗa al'amura, suka ce zaɓe za a yi. Daidai lokacin da ake shirin jana'izar manzon Allah, su daidai lokacin suna can suna rigimar waye zai zama halifa, tsakanin Ansaru da Muhajirun, tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Wannan shine abin da tarihi ya rubuta, ba wani ɓoyen al'amari ba ne ba. Kaucewa da canza wannan wasiyyar ta manzon Allah, wannan naɗin da Ubangiji ya yi, tun daga nan aka buɗe ƙofar faruwar Ashura. Domin manzon Allah ne ya ce, na bar muku Alƙur'ani da ahalin gidana, in har kuka bi su to ba za ku taɓa ɓata ba. Kuma Alƙur'ani da Ahlul Bait ɗin nan abubuwa ne guda biyu ba sa rabuwa. Haka manzon Allah ya ce, lan yaftarika, har abada ba za su taɓa rabuwa ba, hatta yarida alayya alhaud, har sai sun zo sun same ni a bakin tafkina. Alƙur'ani da Ahlul Baiti, manzon Allah ya ce ba za su taɓa rabuwa ba har zuwa ranar alƙiyama. Kuma ya ce idan kuka bi su lan tudillu ba'di abada, ba za ku taɓa ɓata ba har abada. Kenan idan wannan al'umma yau ta samu kanta a cikin ruɗu da ɓata da hayaniya da yamutsi da hargitsi, sakamakon me? Barin Alƙur'ani da Ahlul Bait ne. Idan kaga wannan al'umma ta ɓata, to bata riƙe Alƙur'ani da Ahlul Bait ba. Domin manzon Allah baya ƙarya, wa iyazu billah. Ba abin da ke fitowa daga bakin shi sai gaskiya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Komai nashi wahayi ne. Bayan da za a yi ce in kun riƙe Ahlul Bait da Alƙur'ani Ba za ku taɓa ɓata ba. Me ma'anan ba za ku taɓa ɓata ba? Ba za ku ƙasƙanta ba, ba za ku tozarta ba, ba za ku wulaƙanta ba, ba za ku shiga ruɗu da hayaniya na ya ake sallah, ya ake azumi, ya ake zakka, ya ake hajji, menene halal, menene haram, duk ba za ku shiga cikin wannan ɗimuwa da hayaniyar ba. Amma da sharaɗin ku riƙe Alƙur'ani da Ahlul Bait. Kenan in muka ga akasin haka, yau muna rigima ya ake alwala, shafa ake ko wankewa. Yau muna rigima akan haɗa sallah, sai a tafiya ko a zaman gida ma babu larura za a iya. Yau muna rigima akan ganin wata, yau muna rigima a lokacin shan ruwa, yau muna rigima haka za halal ne, mutu'a halal ne ko ba halal ba. Yau muna rigima akan abubuwa ga su nan. Wannan sakamakon mun bar me abin da dama annabi ya ce mu yi riko da shi. Hadisi ne mutawatiri, sahihi, ingantacce, hatta Muslim ya kawo shi. Kitaballah ni tarikun fikum ma in tamassaktum bihima lan tudillu ba'di, kitaballah wa ahla baiti. A wata ruwaya ta Turmuzi, kitaballah wa itrata ahla baiti. Dukkan littafai sun kawo Alqur'ani da iyalan gidana. To amma daga lokacin da al'umma aka samu wasu suka yanke wannan igiyar, wani ya buɗe baki, manzan Allah yana dab da barin duniya, ya ce ya Rasulullahi hasbuna kitaballah, littafin Allah ya wadatar mana. Ya yi shiru. Bayan manzan Allah cewa ba za ku ɓata ba in kun riƙe Alƙur'ani da Ahlul Baiti, kitaballah wa Ahlul Baiti. Sai wani zai tashi ya ce a'a, hasbuna kitaballah, littafin Allah ya wadace mu. Me yasa bai hada da Ahlul Baiti ba, ya raba su? Tun daga nan aka yi sharar fagen raba Ahlul Baiti da al'umma. Aka ɗora wannan al'ummar akan cewa Alƙur'ani, har aka faɗi mummunan magana akan manzo sallallahu alaihi wasallama. Aka hana shi yin rubutu saboda an hararo, an hango me yake so ya rubuta. A wurare daban-daban mabambanta manzon Allah ya sha cewa na bar muku abubuwa guda biyu, idan kuka bi su ba za ku bata ba har abada. Sai ya faɗa musu ya ce kitaballah wa Ahlul Bait. Ya faɗa a wurare daban-daban, ya faɗa a huɗubar shi ta Arfa, ya faɗa a huɗubar shi ta Gadir, ya faɗa wasu a ɗaiɗaiku, ya faɗa musu a jama'u, duk sun san wannan hadisin cewa manzon Allah ya sha faɗin cewa in an bi abubuwa guda biyu har abada ba za a bata ba, kitaballah wa Ahlul Bait. Inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihima lan tudillu ba'di. Sai manzon Allah yana shimfiɗar kwanciya wacce daga ita Ubangiji zai ɗauki rayuwar shi, yake cewa itini kitab dawa aktub lakum kitaban, ya ce ku kamun abin rubutu, tawada da alƙalami, aktub lakum kitaban, zan yi muku wani rubutu, lan tidillu ba'di, ba za ku bata a bayana ba. Idan mai ƙwaƙwalwa ya karanci wannan maganganun manzo Allah na baya, inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tudillu ba'di kitaballahi wa ahlul baiti, an ya sha jin wannan, sai yau sai ga manzo Allah ya yi amfani da irin wayannan kalmomin, ya ce amma yau rubutawa zan yi, yau ba kurin faɗa ba, ku kawo mun in rubuta muku wani abu wanda in kuka bi shi ba za ku ɓata ba a bayana. Kowa ya san me za a rubuta in dai ka taɓa jin wancan hadisin, ka san me za a rubuta. Domin ba za ta yi ba manzon Allah yana raye ya ce na ba muku abu guda biyu, in kun bi su ba za ku ɓata ba, littafin Allah da ahlul baitina. Sannan ya zo wajen mutuwa kuma ya ce ku kawo min abin rubutu, in rubuta muku abin da in kun riƙe shi ba za ku ɓata ba a bayana, kuma ya rubuta wani abu ba wa'ancan guda biyun ba. Mustahil, domin maganganunsa ba sa karo da juna, saboda wahayi ne, wa ma yantiqu anil hawa, wahayi kuma baya karo da juna. Dan haka shi wannan mai maganan Khalifa Umaru yayi sauri ya hararo, ya hango cewa a wancan abin da manzon Allah yayi ta faɗa sahabbai sun jijji shi, shi yake so kuma ya rubuta. Ya kuma hango haɗarin in har aka bar manzon Allah ya rubuta wannan wasiyar rubutacciya, to shirin su na shugabanta al'umma ya ruguje, wanda sun daɗe a musulunci domin irin wannan ranar damar da suke nema ta samu. Kamar yadda muka faɗa, Umayyawa, iyalan Abu Sufyan da su Muawiya sun shigo wannan addini ne a Bana'u Talaka da wannan hadafin, tunda mulki ya zo ƙarshe, Babu yanda za mu yanzu, ko dai mu a karkashe mu ne, ko mu zama ribatattun yaƙi, ko mu musulunta. To ga hikima, mu shiga musuluncin dan kama ɗauki kaskanci, mu ce muna tare da su don mu samu kariya, sai mu samu damar yin shirye-shirye da tsare-tsaren da duk tsiya dai wata rana sai mulki ya dawo hannunmu, kamar yadda muka faɗa a zaman mukan baya, a bahasukan mu na baya. Aka hana manzon Allah rubuta wannan abin da yake so rubuta, kar ya rubuta kitaballah wa ahla bait. Aka ce magagi yake, wa iyazu billahi, galabahul wajau innahu yahjur. Subhanallah, ciwo yaron jaye shi, sumbatu yake. Suka yi kawo wannan abin rubutun, suka hana. Inda za ka gane cewa shi wanda ya hana a kawo abin rubutun ya san me za a rubuta, ya hararo me za a rubuta. Da aka ce a kawo abin rubutun kurin sai ce hasbuna kitaballah. Mun san me za ka rubuta, wato lisan hal ɗin shi. Mun san me za ka rubuta, alkur'ani ne da Ahlul Bait, da dama mun shaji kana faɗa, to ba sai ka rubuta, mu dama qur'ani ya shi mu, ya wadatar mana, ba mu buƙatun, ba sai ka haɗa da Ahlul Bait ba, domin ba za mu bi su ba. Wannan shine lisanil hal ɗin shi. Ahlul Bait kan ba za mu bi su ba, amma alkur'ani ya wadace mu. Hasbuna kitaballah. Wa ya gaya mishi zai rubuta littafin Allah? Wa ya gaya mishi? Ta ina ya gano haka? Daga qara'in na maganganun manzon Allah. Ya sha jin wancan hadisin, sai ya yau ga manzon Allah ya amfani da nafsul kalimat mufradat, ya ce zai rubuta wannan abun, kuma yau ba faɗa kurin sai ba, sai sauri ya carbe ce a'a, ba sai an rubuta ba, wannan na farkon da mun ji shi dama ya ishe mu, amma Ahlul Baiti da sai ya ce hasbuna kitaballah wa Ahlul Baiti. Haka ya kamata ya ce, ba sai ka rubuta ba, babu buƙatar rubutu, ka bar mana Qur'ani da Ahlul Baiti, za mu yi riko da su, dama ka ce mun bi su ba za mu ɓata ba, sai ka rubuta ba. Duk da koda da hakan ne hana shi rubutun kuskure, dan manzon Allah ya fi shi tunani, ya hango cewa irin wannan abin zai faru in har ba a rubuta ba, har shi ne ake yaudarar mutane, ai manzon Allah bai bar wasiya cewa ga wanda za a bu ba, dan an hana rubutun. Suna tsoron kada manzon Allah wajen rubutun nan ya je ya ƙara yin wani rubutun gwari-gwarin da ya fi wancan, ya ce kitaballah wa Ahlul Bait. To kar a zo kuma yanzu an bar shi a dunkule, za a iya tawilin ma'anar Ahlul Baiti, matansa Ahlul Baiti ne, al aqil Ahlul Baiti ne, al Abbas, al Jafaru, kai har su Mu'awiya ma duk an shigar da su, duk an ce Ahlul Baiti ne a wasu ruwayin. To a bar shi haka mubhan mujmal yafi musu sauƙi. Amma in suka bar shi zai ta iya watan da sun ga dama zai bar duniya, lahaza shi ta ƙarshe ƙiruwa ya ɗan yi kwaskwarima, ya ƙara wadda ahal baitin ma bi ta'ayin, ya faɗi sunan wa za a bi, kamar yadda ya yi a Gadir, ya ɗaga hannun Imam Ali, suna tsoron kai ya je kuma ya rubuta wannan, ya ƙara zama hujja a kansu. Aka yaudari jahilai, ya aka ce bai bar wasiya ba na cewa ga wanda za a bi, aka ƙaryata hadisin Gadir, kuma sun ji shi, wanda akan hadisin Gadir har sahabi sa'ala salim bi azabin waqi, Allah ya saukar masa da azaba ya halakar da shi, da yake tuhumar manzon Allah, shin ka ce mi sallah mun yi, mi azumi mun yi, mi zakka, mi haji, duka ka ce daga Allah ne, kuma duka mun maka biyayya mun yi, ka ce ma mu je jihadi mun yi. To yanzu da ka ɗaura ka duk wannan bai ishe ka ba, sai ka ɗauko ɗan baffan ka ka ce shine shugaban mu. Shin wannan daga gare ka ne shi ma ko daga Allah ne? Manzo Allah ya ce mishi daga Ubangiji ne. Duk da haka bai nutsu ba, ya tafi yake kunkunin cewa ya Ubangiji, idan har wannan abin da Muhammadu ya faɗa cewa Ali shine shugaban muminai a bayansa da gaske ne daga gare ka ne, to ka saukar min da azaba mai raɗaɗi daga sama. Ubangiji ya sauko mishi da dutse ya faɗa kan shi, ya fita ta dubararsa, ya halaka shi. Sa'ala sa'ilin bi azabin waqi lil kafirin laysa lahu dafi min Allah dhil ma'arij. Malamai sun fassara wannan sababin nuzul ɗinta. Amma duk da haka suka karyata cewa wai manzon Allah bai bari ba. Wannan na ƙarshe shi ma aka ce a hasbuna kitabullah, ya wadatar, ba mu buƙatar wani abu. Da haka aka tafi aka bar manzon Allah a kwance, gawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsarki, gangar jikin shi mai tsarki sallallahu alaihi wasallam, ana can ana rigimar waye zama khalifa tsakanin ansar da muhajiru. An bar manzon Allah ga wasu a kwance, jikinsa tsarkake.
Sai da ya kwana ya wuni, a wata ruwaya ma kwana 2, wanda kamata ya a ce musulmi muminai sahabban yadda ake faɗa mana suna girmama manzon Allah, suna mutunta shi, ba ma sa son rabuwa da shi. Akwai wanda aka ce mana iya rabuwar su makunan in ya bar fadar manzon Allah ya tafi gida da daddare kafin gari ya waye, shauƙi da soyayyarsa na wani manzon Allah har makwabcinsa yana cewa hantarsa soyuwa take yi, yana so yana ma baya bashi. Wannan tatsuniyar da ake karantawa mutane, wani ya zo ya kawo wai manzon Allah ƙara, yake cewa ya Rasulullahi, ina ƙara Abubakar, me ya maka? Kullum yana gasa nama amma baya bani, kuma ni makwabcinsa ne. Ya ce a kira shi, aka kira Khalifa Abubakar, ka ji abin da wane ya ce? Ya ce ya Rasulullahi, ba abin da nake gasawa, ƙanshin naman da yake ci zuciyata ce take tafarfasa, take gasuwa ita kaɗai. Muminan farko, zuciyata ce take gasuwa, take tafarfasa saboda tsananin shauƙi da begen rabuwa da kai da bana iya jurewa. Shine yake zaton ko wannan ƙanshin soyuwar gasuwar zuciyarta ita yake jiwa, yake tsammanin nama nake soyawa ko nake gasawa. Me irin wannan soyayyar da ake faɗa yana wa manzon Allah, yau shine ga jikin manzon Allah a kwance ya bar duniya, ba ta a mishi jana'iza yake ba, ya tafi wani waje ana rigimar waye ya zama khalifa. Afala ta'qilun, ba ku da hankali ne mutane? Ya kamata ka yi tunani. Da haka tun daga wannan gabar na karya riƙo da wasiyar manzon Allah, aka yi wa mutanen nan da suka yi ta'addanci a Karbala sharar fage, aka sauke al'umma daga layi kaɗin da manzon Allah ya ɗora ta akai, aka ɗora ta akan wani layi, wannan layin karkatacce, wannan layin mai ƙayoyi, wannan layin mai sarƙaƙiya da aka ɗora wannan al'umma, ita ta yi ta haifar da 'ya'yan shegu, 'ya'yan banza, 'ya'yan sakarkaru, har suka yi yawa suka kai aka sami irin su Yazidu, irin su Shimr ibn Zuljaush, irin su Umar bin Sa'ad, irin su Ubaidillahi bin Ziyad. Ga su nan wa'annan la'anannin ƙazantattu wani kowanne in ka bar salsalar shi ƙazanta zaka tarar, ba abin da zaka tarar in ban da datti da ƙazanta da abin kunya. Suka yi samu damar da wai har su ne a madafin iko da sunan addini, wa iyazu billahi, da sunan wai kalifofin annabi ne. Suka samu irin wannan damar da har yau suke ganin wai ‘ya'yan manzan Allah, zai manzan Allah su ne bare. Saboda wannan damar da suka samu na karye wasiyar manzan Allah da kwatan lamarin a mai da shi zuwa daga tansibi na Ubangiji zuwa shuran al'umma, shurar da suna ce kurin shura, amma babu wata shura da ta tabbata. Sahabban da suka haɗu a nan, insha Allah a zama na gaba za mu karanta ya ma suka yi shuran da irin da suka yi wasa da hankalin mutane. Amma shi kanshi Mu'awiya, ba ma ta Yazidu ba, shi kanshi Mu'awiya ya san cewa wannan kujerar da yake kai bai cancance ta ba, kuma ba tashi bace ba. Amma haka ya karɓa, ya ɗare, ya yi shekaru, ya dasa wanda zai dasa, ya azurta wanda zai azurta, ya kashe na kashewa, kamar yadda muka faɗa a zamanmu na baya, irin sahabban da ya kashe da guba, da wayanda aka kashe da takobi, da wayanda ya ɗaɗɗaure, da wayanda ya kukkulle, da wayanda ya firgita, duka don ya ɗora ɗansa Yazidu la'anatullahi alai akan karagar mulki. Yana can ƙauye gidan Kiristoci, dama uwarsa Kirista ce kamar yadda muka faɗa a bahasin jiya. Wannan mai suna ɗan yana can wannan ƙauyen na Sham, nan ana mishi sharar fage. Da aka ya tashi ba a kalak ɗin addini, ba a kalak ɗin koyarwa da tarbiyya ta kansu su Larabawan asali ɗin. Ya tashi cikin mashaya, cikin mawaƙan jahiliya na da, Kiristoci kuma ba wai musulmi ba. Da haka ba abin da ya sani, ba su haɗa hanya da kunya ba, da mutunci da tarbiyya ba. Da haka komai zai iya yi. Mun faɗi kaɗan daga cikin ayyukansa don ba za mu iya faɗan komai ba na ɓarna da fasadin Yazidu la'anatullahi alaihi. Amma mu kalli rufe da magana da Imam Hassan. Lokacin da Imam Hassan bayan shahadar Amirul Muminin alaihi salam Mutane sun mishi mubaya'a, ya zama khalifa. Ya rubuta Muawiya wasiƙa. Da ya rubuta mishi wannan wasiƙar, yake ce mishi: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Abdullah Al-Hassan Amirul Mu'minin ila Muawiya bin Abi Sufyan. Yace daga bawan Allah Al-Hassan Amirul Mu'minin zuwa ga Muawiya dan Abi Sufyan. Wannan abin maganganun da ke karanta ne daga littafin sunna ne. Mai so ya duba Maqatil Talibin, shafi na 64 zuwa na 66, zai samu cikakken wannan huɗuba din. Al-Imam Hassan alayhi salam yake ce mishi: Inna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan. Yace hakika Ubangiji ya tayar da manzo sallallahu alaihi wasallama rahmatan lil alamin, ya zama rahma ne shi ga alam, dukkanin halitta, duk wata halitta da ba Allah ba ita ce alam, kamar yadda aya ta faɗa: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Falamma tuwaffiya, amma lokacin da shi wannan manzon ya rasu, tanaza'at sultanahu al-arab, sai Larabawa suka yi saɓani, suka yi jayayya akan shugabanci. Faqalat Quraish, to tunda Larabawa kabila kabila ne, sai kabilar Quraysha daga cikin Larabawa, kowace kabila tana cewa su ne za su shugabanci al'umma, su ne za su zauna a kujerar manzon Allah. Da aka samu wannan tanazu'i din a tsakanin Larabawa, sai kabilar Quraysh ta ce: nahnu qabilatu, ai mu ne kabilarsa, wa usratuhu, mu ne iyalin shi, wa auliya'ahu, mu ne kuma majibantan lamuransa. Suka kafa wa sauran kabilun Larabawa dalili da wa'innan su ne kaza, su ne kaza. Wala yahillu lakum an tanazu'una, dan haka bai halatta ku sauran kabilu ku jayayya da mu akan wannan, dan mun fi kusa da manzon Allah da ku. Wala yahillu lakum an tanazu'una sultan Muhammad fi nasi, bai kamata ku bai cancanta ko bai halatta ku jayayya da mu akan wannan shugabancin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari ba. Al-Imam Hassan ya ce: summa hajjajna nahnu Quraishan, ya ce to sai mu kuma iyalansa na cikin gida, mu ma sai muka kafa wa Qurayshawa, su kabilar Qurayshawa, hujja bi misli ma hajjat bihil arab, da irin abin da ta kafa wa Larabawa hujja da shi. Kabilan Qurayshu ba ta kafa sauran kabilun Larabawa hujja cewa su manzo nasu ne ba, daga gare su yake, su ne iyalinsa, su ne na kusa da shi. Sai su ma Ahlul Bait imaman suka kafa wa Qurayshawa hujja da irin wannan dalilin, suka ce to mu ma ai mun fi ku kusa da shi, mu ne jininsa, mun fi ku kusa da shi, daga gare mu yake. Yanda a kabilance kuka fi kowa kusa da manzon Allah akan sauran kabilu, to kuma aka dawo cikin kabilar Quraysh, mu kuma mu ne muka fi kusa. The same reason, irin dalilin da Quraysh suka fa sauran Larabawa suka haƙura suka ban musu, saboda abin da suka faɗa gaskiya ne kuma hankali ya tabbatar da shi, irin shi ne kuma Ahlul Bait suka kafa wa Qurayshawan hujja da shi. Amma Imam Hassan ya ce falam tansifna Quraysh insafal arabla, amma sai ya zamanto Quraysha ba su yi mana irin adalcin da su Larabawa suka yi musu ba. Lokacin da Qurayshawa, kabilar Qurayshu ta kafa wa sauran kabilun Larabawa dalilin cewa su ne su suka cancanci wannan shugabanci saboda sun fi kowa kusa da manzon Allah, saboda daga gare su ya fito, sai sauran kabilu suka yi da suka sallama. Amma lokacin da su Ahlul Bait, su Imam Hassan, su Amirul Mu'minin suka kafa musu hujja da irin wannan dalilin, to shikenan mu ma kuma a cikin Quraysh mun fi ku kusa da manzon Allah, mu jinin mu ne, na haka mu cancanta mu zauna akan wannan matsayi din. Sai Qurayshawa suka kiyarda, suka kasa yi wa Ahlul Bait irin wannan adalcin da sauran kabilu su suka yi musu. Wastawallu bil ijtima ala zulmina wa magaramatina, sai zaman to Qurayshawa sai suka haɗu suka taru wurin zaluntar mu Ahlul Baiti da kuma takurawa ko musguna mana. Al-Imam Hassan ya ci gaba da cewa fal yawm falyajibul muta'ajjib, ya ce a yau mai mamaki zai iya yin mamaki min tawthibika ya Muawiya, akan kwaɗayinka da neman irin wannan al'amarin ya kai Muawiya, ala amrin lasta min ahli, na neman dagewa akan wani al'amari wanda lasta min ahlihi, kai ba ahalinsa ba ne ba. Ta ina zaka zama ka gaji kujerar manzon Allah? Ta wace hanya? Me haɗa ka da shi? Kana Banu Umayya, Manzon Allah yana Banu Hashim. Idan ka ce ai Quraishi ne, Qurayshawa an kafa wa sauran ƙabilu cewa a ban musu kalifanci saboda manzon Allah a Quraysh yake, to manzon Allah a Banu Hashim yake. Me yasa ku Banu Umayya ba ku bawa Banu Hashim ba? Ala amrin lasta min ahli la bi fadlin fid din, ba wani falala da kake da shi a cikin addinin nan, ballantana a ce ka cancance shi. Ma'arufan sananne, kamar yadda muka faɗa a bahasin da muka yi akan Mu'awiya, ba za ka iya kawo maka wata falalar Mu'awiya ingantacciya, tsabtatacciya, sahihiya daga manzon Allah ba. Babu, ba shi da wannan falalar ko ɗaya a cikin addini. Duk ruwayen da za a kawo katibul wahayi ne, yana khalil mu'min, duk ƙarairayi ne ƙirƙirarru don a nema mishi matsayi. Amma kowace kabila za ka rushe ta da dalilai na ilimi, ba wai da ka ba. Duka ƙarairayi ne. Duk wata falala ta zo akan Mu'awiya ƙarya ce. Da yana da wata falala tabbatacciya ingantacciya da al'imamun Nisa'i sanda aka tambaye shi aka ritsa shi da ya faɗe ta. Kowa ya san Imamun Nisa'i kuma yana cikin manyan malaman hadisin ahalis sunna, amma da aka tambaye shi bai san wani falala ba in ban da wacce mummunan addu'a da Muslim ma ya rawaito da manzo Allah ya mishi, Allahumma la tashba batnuhu, Allah kada ka kosar da cikin shi. Imam Hassan yake cewa la bi fadlin fid din ma'rufun wala athran fil islam mahmudun, ko kuma wani abin kirki abin yabawa da ka taɓa yi, ba me ya taɓa yi abin yabawa a cikin wannan addinin? Imam Hassan ya ce babu. Al-Imam Hassan a cikin wasiyar tasa ya ci gaba da cewa inna aliyan ridwanullahi alai, Imam Ali Allah ya ƙara yadda a gare shi alaihi salam, lamma madha li sabilihi rahmatullahi alaihi wala il muslimin al amru ba'dahu. Lokacin da Imam Ali alaihi salam ya ƙare shugabancinsa na shugabanta al'ummar musulmi gabaki ɗinsu, ku kuka zo kuke neman ku ƙwaci wannan al'amari ɗin. Ƙarshe al'imam Hassan yake cewa da shi wattaqillah, ka ji tsoron Allah, wada'il bagi, ka babbarna, wahqin dima'il muslimi, ka tsare jinanan musulmi, kada ka riƙa karkashe mutane, kana zubar da musulmi da jinaye, domin jinanan musulmi sun zama tuba komai ba a wurinka. Fadkul fi silmi wa ta'a, ka shiga cikin aminci da biyayya na shugabanci na. Wala tanaza al'amru ahlahu, kada kai jayayya akan al'amari da na wasu mutane ne ba naka ba ne ba. Wa man huwa ahaqqu bihi minka, ko kai jayayya da wanda shine yafi cancanta akan ka. Ina maganar shi al-Imam Hassan ya fi cancanta akan wannan, ya ka ji tsoron Allah akan wannan. Liyadfi Allahu na'ira bizalika, dan Allah ya kashe wata wuta da wannan. Wa tajma al-kalima, ya zamanto kalmar musulmi ta haɗu. Wa tasluhu zatul bain, ya zamanto an shirya tsakanin mutane da suke rigima da junansu. Ya ce wa in abait, amma idan ka ƙi, illa tamadi fi gayyika na hadat ilayka bil muslimi, ya ce idan ka ƙi ka ci gaba da dagewa akan sai ka shugabanci musulmi, ya ce fa hakamtuka, to zan bakka da musulmi su yi maka hukunci, zan kale ka da su, hatta ya hukuma Allahu bainana wa huwa khairul Hakim, har lokacin da Allah zai mana hukunci, dan shine mafi alkhairin hukunci. Da haka Mu'awiyan kanshi ba cancanta ya ba, amma ya dage ya zo yawa ɗansa la'ananne irin wannan sharar fagen da suka haifar da abin da ya faru. A irin wannan rana ta 8 ake karanta kissar Alƙasim ɗan Alhassan Almujtaba da muka karanta maganin shi yanzu, salamullahi alaihi, wanda shi ne ya wakilci Alhassan Almujtaba a filin Karbala a ranar 10 ga wata, bayan an kashe manya daga cikin, an kashe sahabban Imam Hassan, Imam Hussein alaihi salam, manyan 'ya'yan Imam Hassan, Imam Hussein, duk an karkashe su. Ga Imam Hussein yana halmin nasirin yansuruna, akwai mai taimakon da zai taimaka mana. Alƙasim yana ɗan ƙarami ya fito, ya zo ya tsaya gaban Imam Hussein ya ce ya mishi izini domin ya shiga ciki ya kare ɗan 'yar manzon Allah. A lokacin malamai sun ce ko shekarun mafarki bai kai ba, bai balaga ba, Da haka a shar'ance ma shi yaƙi ya faɗa a kansa, ba takalifi a kansa. Al-Imam Hussein ya ce ka koma. Ya fashe da kuka ya koma hima wajen mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ta ɗauki wasiƙar da Imam Hassan ya ban mar wasiya a ciki, ya ɗauko ta, wanda a ciki ya rubuta cewa yana so ya wakilce shi a filin Karbala. Domin al-Imam Hassan dama ya sa abin da zai faru. Shi sa lokacin da aka ba Al-Hassan al-Mustapha guba, Imam Hussein ya zo gaban shi yake kuka. Al-Imam Hassan yake cewa la yamka yau muka yi Aba Abdullah, kada kai kuka, ba wata masifa da za ta kai irin masifar da za ta faru a ranar ka. Na mai sauƙi ne. Ranar kuka bar hawayenka, ranar kuka na gaba. To ya bar mishi wasiya dama cewa wannan ɗan nasa ya zamanto a filin Karbala ya iya sadaukar da ransa domin ya wakilci ya fanshi Imam Hassan a filin Karbala. Haka kuma aka yi. Imam Hussein ya mishi izini saboda ganin wannan wasiya ta ɗan uwansa kuma shugabansa, ya shiga cikin filin Karbala ya riƙa yaƙar su. Ɗan Amirul Muminin ne, kowa san sadaukar ta shiga shi ƙarami. Ƙarshe dai suka cin masa maƙiya Allah, suka hallaka shi, ya samu shahada. Salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamut wa yawma yub'asu hayya. Wa la'natullahi ala zalimin. Assalamu alayka ya Aba Abdullah wa ala al-arwahi allati halat bi fina'ik. Alayka minni tahiyatan wa salama abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar. Wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyarati. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn.